Sha ta kuma har na baki lamarin wasu na daban haushi, in na ji dole ne zan saki dubo alama a fuskata, wallahi zaki san na soki ki bar batu na wasa, buri na ni in ganki dama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Dakan Daka, wallafar Hadiza Di Auta. Bayan wata guda a cikin na biyu da faruwar rigimar, Sakina ta fara ciwo da kalolin amai, sannan ta fara tsarfar abu kaza take so a saya mata, kaza ne ba ta so. Wanda Laila ke isar da saƙon a wurina kai tsaye cikin gadara, saboda cewar ta yi tunda na lalata mata kanwa dole ne na yi mata dukkan abin da take so. Ladan budurcinta na raba ta da shi, kuma a haka nake yin dukkan abin da nake so saboda bana so na biye abin ya zamo babbar matsala. Amma kuma ban sanya aka yi ba, Laila ta tsoro da zancen wai na kai Sakina asibiti a duba ta domin tana zargin ciki ne da ita. Hankali na a kwance nace ta shirya mu je asibitin, domin na san ko an je ba za a ga cikin ba, dan ni a iya sani na ban yi mata komai ba. Sai dai abin mamaki, ko da muka je aka duba ta, likita ya tabbatar mana tana ɗauke da juna biyu na sati 7. Cike da mamaki muka dawo gidan. A lokacin Laila ta tayar da wani sabon rikici akan sai na auri Sakina tunda na lalata mata rayuwa. Ban so wannan farcin ya fito daga bakinta ba saboda bana son na yi abin da zai dame ta daga baya. Dalilin hakan yasa na nuna mata bana son zaman Sakina a gidan. Bayan ita ma na yi mata barazanar ta bar min gidana ko kuma na yi mata wulakanci, saboda ina ji a raina idan ta bar gidan abin da nake ji a zuciyata dangane da ita zai rage, sannan zaman lafiyar da ya kaura tsakanina da Laila zai dawo. Amma kirikiri ta nuna min ban isa ba, domin a lokacin da na nemo maganin zubar da ciki ta sha aka yi dace kuma cikin ya bare. Fafar Laila ta bijirewa umarnin da na bayar, sannan ta ƙara ƙaimi akan dole sai na aure Sakina ko ina so ko bana so. Daga haka ban san komai ba sai tsintar maganar auren da na yi a bakin Baba Sani, wanda ban san an yi ba kuma ban san abin da ta shirya ba, komai daga sama na tsinta. To kuma bayan faruwar hakan na dawo gida na tarar da Sakina a bige alamun ta shawo. A nan ne nake jin labarin abin da ya faru a bakin Mansi. Da kaina na shiga ɗakin na fara binciken kayan mayen da take sha, waɗanda ganin su ya sa na ji tsoro sosai da tashin hankali mara misaltuwa, saboda tuno lokacin take sanar da ni rayuwarta za ta lalace matuƙar babu ni a cikinta, kuma dukkan abin da ta aikata ni ne sila. Ban ɗauki abin a bakin komai ba, amma ganin kwalayen magungunan take sha irin na 'yan shaye-shaye sai na ji jikina yayi sanyi. Na baro ɗakin a lokacin tana barci sharkaf. A gurguje na yi asibiti saboda na ji labarin abin da ya faru a lokacin daga bakin Umar. Bayan Laila ta yi min tijara a gaban mutanen asibiti na dawo gida. A daren ranar na yi magana da Sakina, amma Allah shine shaidar ban bari wani abu ya shiga tsakaninmu ba, duk da na san matata ce ina da iko akan ta da komai nata, amma mun yi maganganu na fahimta domin bata ɓoye min komai ba. Ta yi min bayanin dukkan abubuwan da ta binne domin cikar burinta na aure ta cikin sirri. Na tausaya mata matuƙa kuma na jinjina wasan da take yi min, duk da na san nema ba zan tsira daga zagin mutane ba. Matuƙar zancen ya fita dole ne a zargi da haɗin baki na ta shirya komai, wanda Allah ya sani ban san komai ɗin ba, sai abin da na gani da wanda ta sanar da ni a daren ranar. To ke Laila, ya aka yi kika kawo tunanin kai Sakina asibiti, ko kuma alamun cikin kika hango a tattare da ita wanda kika ga ya dace a duba ta domin a tabbatar da gaskiya? Tambayar da Baba Sani ya wargo min kenan bayan zancen Nura. Dan shiru nai ina nazari kafin na ce Binta ce ta sanar da ni yawan tsirfar da Sakina take yi a lokacin kamar irin na masu ciki ne, sannan duba da abin da ya faru tsakanin su na zargi da gaske cikin ne, amma domin a ɗauko abu daga tushe na ce a kai ta asibiti domin ban kaɗo gaskiya. Ko babu komai zan gano rantsuwar da yake yi min akan bai yi mata komai ba hakan ne da gaske, ko kuma zargin kare kansa kawai yake yi. Sai gashi Bintan da na tura asibitin ba tare da sun sani ba ta sanar da ni gaskiya tun kafin su shigo gidan akan cewa Sakina da gaske cikin ne da ita, dan ta ji zancen a bakin likitan da ya duba ta. To ita ta yi mana bayanin yadda ta shirya wannan kullalliyar, saboda anti ba za ta yi mata ƙarya cikin ganganci ba, kuma dole ne a nemo likitan da ya ce tana da ciki bayan an tabbatar da gaskiya bayan ba ta da komai. Zancen Umar kenan cikin sanyin jiki a farkon maganar, kafin daga baya ya ƙarashe magana cikin fushi. Alamun shi ma ya ji haushin likitan da ya ce tana da ciki kamar yadda ni ma na ji takaicinsa, saboda shi ne tsanin da na hau ya kai ni tudun da na sanin da na zame, kuma na gangaro na faɗo ƙasa duk a cikin rashin sani. Eh, ya dace Sakina ta yi bayanin abin da ta ɓoye kamar yadda ta yi masa bayanin abubuwan da ta kitsa don ya aure ta, domin a cikin maganganunsa na ji ya faɗi ta yi hakan ne duka don soyayyarsa. Amma kafin nan ke Laila ki faɗa mana abin da kika sani dangane da hakan, saboda haka gare ki muna sauraron ki. Zancen Baba Baba Sani kenan wanda ya kare shi tare da nuna ni da hannu. Hakan yasa na duka kallon mutanen da ke ɗakin ya dawo kaina. Zamana na gyara, sannan na kwashe dukkan abin da na sani na faɗa, domin hatta jinin da Sakina ta zubar a lokacin zubar da ciki sai da na yi bayani, da dukan da na yi mata a lokacin da na ji batun ƙawarta Zee, sannan da abin da Nura ya yi min a lokacin da ya fita da ita ya bar ni na saka wa ɗakin wuta. Daga nan na ja bakina na tsuke, saboda dukkan bayanin da zan ƙara yi sun san da shi, maimaici ne kawai zan yi. Jinjina kai su Baba Mamman suka shiga yi kafin Umar ya kalli Sakina ya ce, "Ki faɗa mana abin da kika kulla da inda kika samo jinin da kika yi ƙaryar ciki ya zube." A fusace yayi maganar. Sakina ta shiga raba idanuwa tana ƙara sunkuyar da kai tana shashshekar kuka. Tsawa ya katsa mata akan idan bata yi magana ba zai tattaka ta. Sanin ta ja jikinta baya ta makale da jikin bango cikin kuka ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri anti, na san ban kyauta miki ba, amma wallahi ba yin kaina ba ne. Ba shi muke so mu ji daga bakin ki ba, bayani muke so na kai tsaye. Ya aka yi kika kulla wannan makircin akan biyan buƙatar ranki?" Dakata Umar, ka bar ta ta yi bayani daki daki, ka daina tsoratar da ita. Don haka ka yi shiru, ka bari abu abin nan cikin ruwan sanyi. Sakina, yi mana bayanin dalilin da yasa kika yi wannan tafkar, sannan ki warware mana dukkan abin da kika lulluɓe wa idan Laila. Majinar kuka ta zuƙa sannan ta fara da cewa, "Zee ce, ita ce ta janyo min dukkan abin da ya faru da ni. Allah shine shaidar ba laifina ba ne, laifinta ne, saboda na so na danne wa zuciyata ko da zan cutu, amma kasancewar kaddara ta riga fata, ban da ikon hana komai da ya faru tunda Allah ya rubuta hakan tun kafin zuwan mu duniya." Wani yunkurin da Umar yayi da niyyar kai mata duka ya sa ta yi hanzarin datse maganar tare da shan jinin jikinta jikin bango. Rikon da Baba Mamman yayi wa Umar da kashedin kada ya taba ta, hakan ya fusata shi ya koma warga mata harara tare da jan ido mai ɗauke da gargaɗi. Sannan ta sake gyara zamanta tana cewa, "Ba na son faɗar abin da ke zuciyata ne saboda ina jin nauyin Anti Laila da kunyar abin da na aikata, amma tunda kun matsa zan faɗa muku gaskiyar komai. Duk da ko na so buga misali, ban isa na fassara yadda nake jin Yaya Nura a cikin zuciyata ba." Luguran da na ji kenan sanadin maganar Sakina. Cike da mamaki na dinga aika mata kallo, hawaye yana yi min zarya akan fuskata. Kafin na yi dogon motsi ta ci gaba da feso zantukan da nake ji kamar na isa wurin na shaƙe ta. Allah shine shaidar ina son sa kuma zan iya yin komai domin na same shi, saboda ba na ɗora wa kaina ƙaunarsa ba, Allah ne ya saka min son sa a zuciyata. Irin san da tunda nake a duniya ban taɓa yi wa kowa shi ba, saboda Yaya Nura na sha barci ido buɗe, na sha yin kukan da na sanin zuwa na gidansa, domin silar zama kusa da shi ne duk yasa na shiga wannan halin. Kuma na jefa Anti Laila cikin roɗo, saboda ko ban faɗa ba na san na cutar da ita, amma na yi hakan ne duka saboda tsira da rayuwata, dan zai ta hana ni da yanzu tuni babu ni a doron duniya, dan na so kashe kaina ne tun a ranar da rikicin ya fara, kuma na yi niyyar na tsere na je inda babu wanda ya sani domin na yi rayuwata a can ne kaɗai, ko dan na bar Anti Laila ta yi zaman ta lafiya a gidan mijinta, amma zai duka ta hana ni. A lokacin da na je mata da zancen Yaya Nura ya jefar da ni a saman hanya ya yi tafiyarsa, domin idan ban manta ba a ranar da ta fara ganin Yaya Nura ya kai ni makaranta sai da muka yi faɗa akan ta kyasa shi, saboda na fito daga cikin motar ina ɗaga masa hannu har ya bar makarantar ban daina ba. Zuciyata cike da shauƙin sansa a raina ina cewa Allah ya tsare min kai kuma ya sa kai ma ka so ni fiye da yanda nake son ka. Juyowar da zan yi babu zato na yi kicibis da ita a bayana, cike da razani na zabura tare da kai mata duka a kafaɗa ina cewa, "Habazi, haka kawai kin sa na ji tsoro." Hannuna ta ja ba tare ta ce da ni komai ba har muka isa kan wasu kujerun da ke ƙarƙashin bishiyar da ɗalibai suke hutawa. Sai ta sauke ajiyar zuciya cikin azarbaɓi ta ce min, "Wow, wancan haɗaɗɗen guy ɗin fa gaskiya ya tafi da ni Saki, dan Allah idan yayanki ne ki shigar da ni, wallahi tashi ɗaya ya tafi da zuciyata gaba ɗaya. Wai Allah na, har na hango ni a matsayin matarsa." Wani mugun kallo na warga mata, fuska ta cure tsabar takaici da haushin farar ɗaya da ya kama ni. Cikin wata guguwar kishin sa da ta taso min na yi hanzarin ɗaga hannu na kwaɗa mata mari. Dafa da kuncin fuskar ta ta dinga kallo na, bakinta a sake alamun mamakin da na bata, domin ban sanya aka yi na ganna a gabanta ina nuna ta da hannu alamun kashedi ba. Nace, "Har abada Yaya Nura ba zai aure ki ba zai kin ganni nan to ko ni farautar ƙaunarsa nake yi ido rufe, amma har yanzu ban hango alamun zai so ni ba. Don haka kika sake faɗar wannan maganar a bakinki, wallahi sai na zubar miki da haƙora baki ɗaya, domin a kansa babu abin da ba zan iya aikatawa ba. Ina haƙuri ne kawai saboda babu yanda zan yi, amma ban ƙi jinin kowa ya mutu ba a barin daga ni sai shi a cikin duniyar nan ba. Don haka ki san me zaki faɗa ko a bayan ido na ne idan a kansa ne, don wallahi zan iya aikata komai." Ina gama maganar na juya cikin zafin nama ina goge hawaye na cike da matsanancin kishinsa wanda ya taso min a tsakiyar zuciya, domin a lokacin ji na yi ta fama min kishinsa da nake dannewa a duk lokacin da na gan shi tare da Anti Laila, musamman lokutan da ido.
Na suka hango min wani abin da ya shafi son junansu da nuna ƙaunar auratayya a tsakaninsu. Jefa ƙafata kawai na dinga yi zuwa ɗakin ɗaukar karatu, amma har aka yi darasi aka ƙare muka fito, nutsuwa ta bata dawo jikina ba. Zaune nake saman ɗaya daga cikin kujerun shan iskan da aka yi wa ɗalibai. Shiru kawai na yi ina kallon kowa da ido, amma zuciyata tana tare da tunanin Yaya Nura da kalolin kulawar da yake baiwa Anti Laila. Raina a jagule na ɗaga kaina cikin sauri saboda jin an dafa kafaɗata. Ganin zai tsaye a kaina tana yar dariya, na yi hanzarin tsuke fuskata tare da ture mata hannun da ta ɗora a saman kafaɗar tawa, amma kamar bata ji haushi ba, domin abin da na yi mata bai hana ta zama kusa da ni ba. Har da sakalo wuya na da murmushi a fuskar ta ce min, "Saki ta yayanta Nura, Ubangiji ya nuna mana ranar aurenki da shi, mu rakashe mu cashe." Wayyo Allah, dan Allah hango ni a babbar ƙawar amarya, ina bayar da tarihinki. Wani kallo na yi mata kafin na ɗauke kaina, duk da maganar ta yi min daɗi, amma hakan bai sa na tanka mata ba. Hannuna ta riko cikin wata ƙaramar murya ta ce, "Saki, ko iya abin da kika yi min na gamsu da yanda kike ƙaunar mutumin nan, amma saboda Allah me yasa ba za ki kafa gwamnatin ki a wurinsa ba? Dan na san a yanda kike ɗin nan babu namijin da ba zai yi kwaɗayin ki zamo matarsa ba. Dube ki fa, me kika rasa? Halittar ki gaba ɗaya irin wadda maza ke kwaɗayi ce. Wallahi da ni ce a matsayin ki, cikin ruwan sanyi zan fusgo zuciyarsa a kaina, ko a masallaci yake kwana tsabar imani sai na yi abin da zai so ni ta ƙarfin masifa, dan ire-irensa muguwar tsada ne da su a yanzu. Kuma idan har baki da gaske ba, kina kallo wata za ta yi abin da ke kika kasa yi. Dakata Zi, ba na son kina haɗa shi da kowace mace a duniya idan ba ni ba. Don haka dan Allah ki daina, ki bar ni da abin da ke damuna, dan ina ji a jikina ciwon sansa ne ajalina." Ban gane ba. Tambayar ta jefo min kenan. Shiru na yi mata ina kallon gefe kafin ta sake yin magana da na tanka mata a cikin muryar kuka. Tsabar takaicin kaina da halin da nake ciki. Ta ce, "Tsaya Saki, shin yaya kuka yi da shi ne? Dan na ga kina so ki yi wasa da damar ki. Mijin Anti Laila ne, ba zan iya raba ta da shi ba dan na maye gurbin ta ba. Ko da bata yi min halaccin da ta nuna min tun ina karama ba. Dan yanzu haka karatun nan da nake yi ita ce tsarin da na taka har na fara zama akan matakin da nake a kai yau. Dalilin haka na zaɓi mutuwa da sansa, da dai a ce ni ce na raba ta da mijinta. Allah ya gani ina son sa, irin san da ban taɓa jin ina yi wa Yaya Aminu ba. Ina bin sa ne kawai a yanda yake so, amma bana jin ko aure na yi da shi zan daina son Yaya Nura. Idan ko haka ne babu amfanin auren. Matukar aka ce wanda kike so daban, wanda zaki aura ma daban." Wani ruwan hawaye na sharce kafin na ce, "To ya zan yi ne ni kam? Dan ko bana so dole Aminu shine mijina, kuma ko son yaya zai kashe ni, na san ba zan taɓa samun sa ba. Wai Saki, ya kike haka ne kamar ba mace ba? Ni sai na jikin ma bani haushi. Ke yanzu kina nufin zaki ji daɗin zaman cikin duniyar nan ne idan kika kawar da kanki ga wanda kike so, kuma kika auri wanda zuciyarki bata nutsu da shi ba, bayan kuma kina da hanyoyin mallakar sa ta yanda dole zai kawo kansa da kansa wurinki? Ba za ki gane ba ne Zi. Ina faɗa miki mijin Anti Laila ne fa. Ita Anti Lailar ai ba uwar ku ɗaya da ita ba, kuma ba uba kuka haɗa ba. Ke tsaya ki ji Saki, na rantse da Allah ko yaya ta ce da muka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, muddin ina son mijinta irin son da kike yi masa, wallahi sai na yi abin da zai sake ta ya aure ni. Saboda ko ita ce abin da za ta yi kenan. Ko an faɗa miki a yanzu ana irin wannan ƙauyancin da kike son ki yi ne? Kana son abu ka koma jin kunyar mutane? To bari ki ji, zagi ne dai ake gudu ko? To ko mutum ya yi abin zagin ko bai yi ba sai an zage shi. Don haka ki ware kawai ki samo muradin zuciyarki, ki daina tunanin auren da ba zai yi karko ba. Saboda na san ko auren kika yi, matuƙar zuciyarki tana wurin Nura ba zai jima ba zai sako ki ki dawo gida. To da haka kuma gara ki samu permanent seat inda kike da tabbacin ko ya miki laifi zaki jure saboda kina son zama da shi, da inda zaki je ku yi ta ganin laifin juna ko ba a yi miki laifin ba ma." Shiru kawai na yi ina ta tunanin maganar Zi, saboda Allah ya gani zan iya yin komai a lokacin idan har zan biye son zuciyata. Amma duk sanda na tuna matsayinsa a wurin Anti Laila sai na ji zuciyata ta kasa nutsuwa. Dalilin haka na ƙi bin shawarar Zi, na bar ta a nan inda ta bani ita. Tsawon kwanaki ina fama da abu ɗaya, domin zuwa lokacin ko muryarsa na ji sai gabana ya faɗi. Idan kuma na tabbatar yana tare da Anta a cikin ɗakinsa, kwana nake yi ina kuka. Wani lokacin ma zuwa nake yi bakin ƙofar ɗakinsa na kasa kunne ina sauraron abubuwan da suke faɗa. Takaicin hakan yasa na tambayi Zai maganin da zan fara sha wanda zai saka ni barci mai nauyi, da nufin komai za su yi idan ina barci ba zan san suna aikatawa ba, ballantana har na ji zafi. Wannan dalili yasa na fara shan magani a cikin coke. Cikin sa'a kuma da na juya rabin kwalba na kwankwaɗe, to mintuna kaɗan zan ji na manta komai da kowa a duniya, domin ko da safiya ta waye sai anti ta tayar da ni nake tashi na yi sallah. Shi yasa ban damu da dukkan faɗin da take yi min akan rashin sallah da wuri ba, saboda a lokacin gara lattin sallar da nake yi da na sauraro wa kaina abin da zai ƙara min kunci da baƙin ciki akan wanda nake ciki. Hakan yasa duk dare sai na shawo kafin na yi Barci. Sannan a hankali abin ya fara bin jikina saboda na kafe kai da fata akan ba zan iya raba Anti Laila da mijinta ba. Amma duka abubuwan da ya dace na yi dan na ja ra'ayinsa ina sane nake yi, saboda ina kasa control ɗin kaina a duk lokacin da na gan shi ko kuma na ji muryarsa. Sai dai akwai abin da ban san ina yi ba, don ko na so na ɓoye abin da ke zuciyata sai na nuna masa wata rana. Sai dai ranar da yake zancen na fito ya ga halittar jikina, ban yi da wata manufa ba, Allah ma ya sani, domin a lokacin na kasa barci ne saboda ban sha abin da na saba wa kaina ba, kuma zamansa a falon ne ya hana ni zuwa na ɗauko Coke ɗin da nake haɗawa da ita. Dole haka na fito na ɗauki gora ɗaya da kofi, kamar gaske a ciki zan zuba na sha, amma har na koma ɗaki na ban san ya shiga halin da ya faɗa ba. Babban abin haushin da ya jefa ni tsaka mai wuya akan na gudu ko na zauna shine tun daga lokacin da ya ga halitta ban sake ganin fuskarsa ba. Duk wani mutuncin da yake yi min gaba ɗaya ya daina. Gashi na saba da shi, cikin sirri nake rage zugin da nake ji ta hanyar satan kallonsa idan zai kai ni makaranta. Ganin zan iya mutuwa a lokacin saboda shariyar da yake yi min, na zaɓi kiransa a waya ina yi masa kuka saboda ban san wa zan tunkara da maganar ba, kuma na rasa me zan yi tsakanin shawarar Zee da juya mata baya, domin duka biyun ina buƙatar su. Amma dole ta sa na fito masa a mutum na faɗa masa baki da baki. Sai dai kuma na yi da na sanin furta masa ciwon zuciyata, domin a ranar Zee ce ta bani shawarar da na ɗauka wadda na yi amfani da ita a yau ta zame min masifa. Sakina ta dakatar da maganar tare da fashewa da wani sabon kuka wanda ya sa jikina ya ƙara mutuwa. Allah shine shaidar a lokacin na ji a raina zan iya barwa Sakina Nura saboda ganin za ta iya salwantar da rayuwarta ta shiga wata muguwar rayuwar da ta da ta jefa ni a ciki. Amma abin da ya yi a wurin ya sa na ji gara kowa ma ya rasa a yi mutuwar kasko daga ni har shi duka. Ba kukanki muke buƙatar ji ba, kawai ki fallasa mana komai domin mu ƙara tabbatar da kalar kisan gillar da za mu yi miki. Don a yadda kika yi irin wannan ta'asar, jininki ya halasta a zubar da shi, ko za a rage mugun iri masu zame mana annoba a cikin duniya. Haba Umar, ka san me zaka faɗa akan yar uwarka mana? Dukkan abin da ta aikata ai ba yin kanta ba ne. Daman komai rubuce yake a wurin Ubangiji, amma idan aka cire biye wa son zuciyar da ta yi, kai kanka ka sani shaidan bai bar kowa ba. Don haka dan Allah ka daina faɗan miyagun maganganu akan kanwarka. Ka jira idan ta gama ba mu labari sai ka san kalan matakin da ya dace ka ɗauka. Ke ci gaba, muna sauraron ki. Zancen Baba Sani kenan cikin sanyin murya. Kwafa kawai Umar yayi kafin Sakina ta ja majinar kuka tare da goge hawayen fuskarta da hannunta ta ce, a ranar da yayi min wulakanci ya jefar da ni akan hanya yayi tafiyarsa. Da ƙyar na samu kaina bayan mutane sun taru a kaina suna tambayar lafiya, saboda wasu da abin ya faru a gaban idon su sun yi zaton wani mugun abu yayi min, shi yasa ya jefar da ni ya tsere. A take wani ya ce ya riƙe lambar motar kuma zai kai report wurin 'yan sanda. Ganin suna ƙoƙarin juya abin zuwa wata masifar da za a saka shi shiga uku, na yi musu bayanin yayana ne, kuma dalilin na tambaye shi kuɗin anko ya hana ni ne. Kukan da nake yi masa ya saka ni jefar da ni yayi tafiyarsa. Amma kuma bayanin da na yi musu bai hana wasu daga cikin su zaginsa ba, kowa da kalar abin da yake farzawa daga bakinsa akan rashin kyautawar da ya aikata min. Akwai ma waɗanda suka ce idan ni ɗiya ce kada na sake roƙonsa komai, na bar shi matan bariki ne za su hora shi. Takaicin hakan yasa na tare wata adaidaita sahu na faɗa jikina yana rawa saboda jin haushin maganganun rashin darajar da suke yi a kansa. Ko na je makaranta ban gazi ba har aka fito lakca ta farko. A nan ne muka haɗu inda muka saba zama. Ta sanar da ni ta yi sabon kamu. Cike da mamaki na ce mata shi kamun ne zai hana ta halartar karatu? Bata ce min komai ba illa dariya da ta yi min kafin ta ce, ya na ga idanuwanki kamar kin yi kuka, ke gaba ɗaya ma fuskar ki a burkice take kamar kina cikin wani tashin hankali ko firgici. Ko dai yaya Nuran ne har yanzu bai sako daga fushin da yake yi da ke ba? Na ce bari Zee, ai yau yayi min ƙarshen wulakanci akan kawai na faɗa masa asirin zuciyata, shine ya jefar da ni a bakin titi yayi tafiyarsa har da yi min kashedin ko da wasa kar na bari Anti Laila ta ji. Gaba ɗaya na kwashe yanda muka yi da shi na faɗa mata. Shiru ta yi tana jinjina kai kafin ta ce, wannan mutumin ba zai bari abu abin nan cikin ruwan sanyi ba, amma idan ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Tunda har baya so a yi masa talalama, ki yi masa jan ido ta ƙarfin tsiya ya aure ki ko baya so. Kallon ƙarin bayani na yi mata saboda ban san ina ta dosa a maganar ta ba. Shin a yi masa dole ta yaya Zee bayan ba ni da ikon saka shi ko hana shi? Kina jin dai abin da ya yi min yanzu dan na furta masa ina son sa cikin lallami, ballantana a biyo masa ta hanyar tilas. Ai na san ko saurara ta ma ba zai yi ba. A ƙarshe kuma ki sa ya koma tsanata na ƙara shiga wani sabon tashin hankalin. Dariya ta fashe da ita kafin ta ce, ke dan duniya fa sai an yi masa duniyanci ake zama lafiya, don haka matso kusa ki ji. A ne ta yi min bayanin dukkan abin da zan yi daki daki, kirjina yana bugawa. Sannan ta ƙara da cewa ko baya sallah tsabar taurin kai, idan kika haɗa masa wannan tuggon sai ya kawo kansa yana ladabi da biyayya akan ki rufa masa asiri zai aure ki. Kallanta kawai na dinga yi ko kifta.
Kiftawa babu. Na sauke ajiyar zuciya na ce, kina nufin na bayar da budurci na a banza kenan? To idan bai aure ni ba fa, shikenan ya ci banza kenan? Ke dai ki yi abin da na sanar da ke kawai, ko da bai kasance da ke ba, ki zame masa karfan kafa mai wuyar ja. Ko da bala'i ki san yadda zaki raɓi jikinsa ya ji ɗuminki, shi kansa zai nemi sulhu da ke ku sasanta. Amma muddin kika tsaya wannan sokoncin naki, ke ce a wahalce ba kowa ba, dan babu wanda ya san me kike ciki, ballantana ya kawo miki agaji. Ni kin ganni nan duk kamewar Dr. Bangis sai na samo kansa akan mugun nacin da na yi masa wani kan wani. Yanzu haka a wurinsa na fito, sai kin ga yadda yake min rawar kafa ina masa shan kamshi. Don haka ke ma ki saki jikinki, ki kankaro wa kanki mutunci a idanuwansa, saboda ire-irensa sai an yi musu da gaske suke gane yaren da ake so su fahimta. Don haka ki yi abin da na ce miki kawai, da kanki zaki bani labari. Kuma dukkan abin da zai yi miki ki jure, ko da wasa kada ki ji tsoron idan Anti Laila, saboda idan kika yi wasa zaki zamo gawa a cikin gidanta ba tare ta san damuwarki ba. Don dukkan abin da ya faru ita ce ta jawo komai, kuma ba za ta kawo miki agajin komai ba. Tana tare da mijinta suna soyewa, an barki a gantali. Saboda haka ki zamo mutum kawai, ki kwaci yancin ki, ki daina jin tsoron komai. Dan ranar biyan buƙata a rai ba a bakin komai yake ba. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zan faɗa maka duk